Ne to sai a ce alwalan isha, daga kayi sallar isha ka shiga kana da alwalanka ka kwanta, ta wadatar maka. Idan ana nufin ka kwanta da alwala, fikihun hadisin. Idan kuma ana nufin a'a, ita wannan alwalan ita ba ta sallah ba ce, ita ibada ce mai zaman kanta, to yin alwalan shi ya fi. Na fi ganin ka yi ta a matsayin ibada ce mai zaman kanta, alwalan bacci ba alwalan sallah ba. Wallahu alam. Na'am, kaman kana son ka yi magana. Kun san ranar mai kyamara ya ce na yi misali da shanu, ban yi da raƙuma ba.
Malam, tambaya ta shi ne.
Na'am.
Ita alwalai kala nawa ce? Alwala kala nawa ce?
Alwala kala ta waje? Ah, ban gane kala nawa ba.
Wannan ka ce akwai alwalar sallah, akwai ta bacci. To ina son gane bambancin su. Ko kai ne za ka ɗauka cewa wannan
Niyya mana, in ka bambanta su da niyya, in ka ɗauka cewan alwalan bacci wato wannan wata ibada ce da aka karantar da kai in za ka yi bacci ka yi ta, shine ka yi alwala ka kwanta, kaga to ta zama ibada mai zaman kanta. To yanzu za ka yi niyyan alwalan, za ka yi alwala ne ka yi bacci. Alwalan sallah fa, za ka yi niyya ne don an ce in za ka yi sallah sai ka yi alwala, za ka yi niyyan za ka yi alwala ne yanzu za ka yi sallah. To amma shine na faɗi maganan farko, idan an ka ɗauki kuma hadisin yana nufin ne kawai abin da ake so in dai za ka yi bacci ya kasance kana da alwala, to ta isha za ta iya wadatar da kai. Ina ta an gane. Amma ka ɗauki kowace ibada ce mai zaman kanta, to in za ka yi bacci sai ka yi alwala. Ina ganin kuma duk fahimtocin za su iya shiga, amma dai ni na fi ganin ka yi alwalan in za ka yi bacci shi ya fi zama daidai, wallahu alam. Don wannan magana ce ta fahimtan ma'anan hadisin, kuma hadisin yana iya ɗaukan ma'anonin duka biyu. Ina ta an gane. Na'am. To Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.